Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na yau. To a wannan bidiyon nawa, kamar yadda kuke gani akan screen ɗin nan, shi ne nan kamfanin MTN ne za su yi ba wa mutane horo a ɓangaren abin da ya shafi kwamfuta domin tallafawa matasa da sauran jama'a. Wanda a wannan bidiyon ga shi nan kuka duba daga nan sama za ku ga an sa MTN ICT and Business Skill Training. To ta wannan hanya za su nuna mana hanyar da za su ba mu tallafi na kuɗi wanda suka yi alƙawarin za su bayar bayan sun gama horar da mutane akan abubuwan da suka ciccike. Wannan shine form ɗin da kuke gani kamar haka, wanda za ka yi amfani da shi wajen ka ga ka cike bayanan da suke da buƙata. Ga shi zan nuna muku yadda za ku cika naku domin kuma ku shiga tsarin domin ku amfana. Da farko da Allah muna roƙonka, idan ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa. Ga portal ɗin nan zan ajiye muku shi a description yanda kuma za ku gani ku yi duk yanda na cike. Ga shi nan, da farko abin da suke da buƙata, za ka sa sunanka da yake jikin national ID card ɗinka, sannan kuma za ka sa email ɗinka, za ka sa number wayarka, za ka sa gender ɗinka, ma'ana kai wanne ne, namiji ne ko mace, sai kuma za ka sa date of birth naka da kuma shekarunka. Misali zan muku misali, zan yi muku shi yanda za ku gane, misali kamar haka. Sunana misali Rabi'u Yusuf, sai ka zo ka sa gashi nan, sai aka ce ka sa mail ɗinka, a misali sai ka sa gashi nan. To wajen number waya za ka sa lambar wayarka wacce ka tabbatar kana amfani da ita akan wayarka. Misali shi kenan, sai mu zo mu zaɓi gender a nan. Zan nuna muku ne saboda a can gaba akwai abubuwan da suke ɗan tambaya wanda wani ba lallai ne idan ya san yanda zai cike abun ba. Misali sai mu sa misali shekara 20, sai ka danna next ɗin nan, zai hasko maka sabon feji. To a wannan fejin da zai hasko maka gashi nan, za a tambaye ka na farkon, za a tambaye ka ƙasarka, sai ka je ka rubuta musu Najeriya. Sai state ɗinka kuma sai ka rubuta musu a wacce state ne tukunna mutum yake. Yanzu misali bari mu yi musu Kano, sai suka ƙara tambayar ka ƙasarka. Sai ka kuma zuwa ka danna musu Najeriya kamar yadda kuke gani. Sai ka kuma danna musu asalin state ɗinka. To sai kuma nan suka tambaye ka a ina kake business ɗin. Misali sai mu kuma sa musu a Kano. Sai ka rubuta musu address ɗinka a inda mutum yake business ɗin. Misali zan muku ne wannan, ba wai zan rubuta muku inda nake ba tunda already na riga na cike. A mu sa musu. Sai ka rubuta musu unguwarku, wajen da kake business. Misali kana yi a Kantin Kwari ko Farm Center kamar haka. Shi nan. Sai kuma aka ce training location. To kamar yadda kuke gani na ciccike Kano gaba ɗaya. To amma kuma a training location ɗinmu za ku ga ba Kano. To sai ka zaɓi wata state take kusa da kai. Sai 'yan Kano misali ka ga su za su yi amfani da Jigawa kenan, da 'yan Katsina, da 'yan misali Gombe da wajen Bauchi haka, duk za su yi amfani da wannan local government da state ɗin Jigawa. Sai mu sa Jigawa, sai mu tafi next. To a next ɗin nan ga nan an ce maka "Do you currently own a laptop?" To wai yanzu suna tambayar ka ne kana da kwamfuta a yanzu haka ko kuma baka da ita? To sai mu sa musu yes. Ko da baka da ita kawai ka sa musu yes kana da ita. Gashi nan, sai nan ma sai sorry, sai nan aka ce nan yauwa, nan ma sai ka sa musu yes. Tunda nan ma tambaya suke wai a yanzu haka kana da wani business wanda ka yi yanzu misali kake yin sa, sai ka ce musu, ga nan sun ce maka yes ko no.
Sai ka ce musu yes. Sai kuma wannan nature of business ɗin, wane kalar business ne yanzu kake? To misali sai mu idan business ɗinka bai zo a wannan list ɗin da suka rubuta ba, sai ka sa musu wannan na ƙarshen. Wannan kenan na ƙarshen nan. In kuma ya zo a ciki sai ka zaɓa. Yanzu misali bari mu sa musu ɓangaren communication, tunda su ma dai harkar da suke yi kenan. Sai kuma nan ɗin ma aka kuma tambayar ka, in ka ce eh, to wanne irin business ne a nan ma gashi nan, sai mu ƙara sa musu communication. To ga wani waje da yake ɗan ba mutane wahala, wanda wasu suna ta tambaya ta yanda za su ciccike shi. To nan ga wai suna tambayar ka a ya ka ga business ɗinka a shekara ɗaya, kamar in business ɗin naka yana tafiya ne ko baya tafiya. Ko da ka ga za ka ce musu a misali very improvement. To shi kenan, sai ka tafi next. To sai tambaya in ka je next ɗin ga nan suna ƙara tambayar ka cewar a ka taɓa halartar wani a misali wani ICT ne ko kuma entrepreneurship business skill training. In ka taɓa zuwa sai ka sa yes, in kuma baka taɓa zuwa ba sai ka sa no. To sai nan kuma aka ce me yasa kake da sha'awar a ka samu wannan training a wannan tsarin da suka zo da shi? Sai ka zaɓa a cikin wayannan guda ukun, sai ka zaɓa ga shi nan. Duk wanda ka zaɓa dai za su yi amfani da shi ne. Sai kuma nan aka ce nan wasu bayanai ne a suke so su sani cewar a harkar abin da ya shafi intanet ko kuma network baka taɓa yi ba ko kuma ka taɓa yi. To ga shi nan sun ce baka da ilimi akan abun, ko kuma dai kai fari za ka yi, ko kuma dai intermediate ne, kamar kana ɗan yi dai amma baka gama gogewa ba. Advance ɗin nan kuma ga shi nan wanda already ka riga ka iya. To za ka iya sa musu intermediate ko kuma ka sa musu advance ɗin nan. Sai ka tafi next. Kana tafiya next ɗin nan za su tambaye ka qualification naka na makaranta, ga shi nan. In secondary ka yi, idan diploma ka yi, ga shi nan, ko ma dai menene sai ka cike. Kana cikewa za ka danna terms and condition ɗin nan, ga wani ɗan tick nan a cikin nan. To wannan terms and condition ɗin za ka yi danna, kana danna za su hasko maka duk bayanan tsare-tsaren abubuwan nasu, wanda ta nan ma za ka ɗan iya duba wani cikakken bayani wanda in baka gamsu da wani bayanin ba da na yi za ka iya duba kuma za ka gamsu in Allah ya yarda. To kana gama kawai za ka danna musu next ne, shi kenan ka gama. In kana da buƙata kuma za ka iya danna ka cike wa wani ɗan uwanka. Allah ba mu sa'a. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa.